Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiya ta cikin mu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu da ƙarfe 11 da rabi na safe zuwa 4 da rabi na yamma. Ga wanda kuma suke buƙatar magani da muka haɗa, za su yi mana text message, za mu ce su kira. Allah subhanahu wata'ala muke roƙo ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Batu da muke yi na sanyi, wannan sanyi yana gidan kowa. To dole ne a kiyaye, kullum muna faɗa, sai an kiyaye ba ake samun magani. In ba a kiyaye ba, ba za a samu abin da ake so ba. Musamman abin da ya shafi sanyin ƙashi, sanyin fata. Za ka kwanta a lokacin sanyi ka kunna fanka. Kana tafiya a mota a lokacin sanyi ka kunna AC. Kana ofis a lokacin sanyi ka kunna AC. Ya za a yi ba za ka rabu da ciwon gaɓoɓi ba? Ya za a yi ba za ka rabu da tattamukewar jiki ba? Ya za a yi ba za ka rabu da mashaƙo da wato majina da ta makogwaro da ta abu? Dole sai an kiyaye. Lokacin damuna mutum ya riƙa shan AC, lokacin sanyi mutum ya riƙa jin AC. Sanyin nan in ya shiga ba ƙaramin illa yake ba, in ya shiga zai ɓata maka jiki. Wato sanyi illarsa tana da yawa. Kullum kai ne ruwan sanyi, kuma ka ce kana neman maganin sanyi. Ya za a yi magani ya tasiri? Kai wanka ka ji jikinka yana ƙaiƙayi, wasu ƙuraje su riƙa feso maka a jiki. Ba ma magana can ƙasa ake magana infection ba, a'a, sanyi na cikin jiki. To sai an buwa nan matakai shine za a samu abin da ake so. Ka je kwata inda ake mayanka, inda ake yanka dabbobi a garinku, ga wani sirri zan baka, ga wani sirri zan baku. Sirri ne mai tsada. A in dai Allah ya sa a garinku ana yanka raƙumi, raƙumi ana cin naman raƙumi, to ka je wajen mahautan waɗanda suke yanka raƙumi, bacin sun yanka sun wanda suke ƙashin raƙumin, ɓargon cikin shi, ka ba da kuɗi ko 2,000 ne suka ce ma ko dubu nawa, a tara maka ɓargon. Ɓargon cikin ƙashi, mun san dai ƙashi na dabbobi, to akwai wani abu da ke cikin shi wanda ake kira ɓargo. A baka wannan ɓargon raƙumin, iyayen da aka baka, wallahi za ka yi shekara 5 kana amfani da shi a gidanka. Wannan ɓargon raƙumin idan aka baka shi, sai ka kawo shi gida a narka shi. Kafin a narka shi, za a samu wato ganye, ganyen zaitun, ba icen zaitun ba, ba sassaƙen zaitun ba, ganyen zaitun za a samu a daka shi ya zama gari, ko kuma a samu garin zaitun ɗin. Bacin an narka wannan kitse, wato ɓargon raƙumi, sai a zuba wannan wato garin ganyen zaitun a ya matsa, wato a jujjuya shi, a narken shi. Bacin ya narke, sai a samu mazubi mai kyau a zuba, kamar gurin man zubin man shafawa ko wani abu makamancin haka. Za a bar shi ya huce, zai daskare. To bari ku ji amfanin wannan. Ƙuraje na jiki na yara, ƙuraje na kai, wato sanyin ƙashi, ciwon gaɓoɓi, duk gaɓar da take ciwo a jikinka, a riƙa ɗiba wannan ana shafawa. Idan ƙuraje ne suke feso ma yara lokacin zafi ko lokacin sanyi, a riƙa shafa musu wannan. Mai tautau, maƙero, ƙazuwa, a ibi wannan abin a riƙa shafa masa. In Allah yadda, in dai abin da ya shafi fata ne, duk wani sanyi da ke cikin fatarka, in Allah yadda ka ci gaba da shafa wannan, a cikin ƙanƙanin lokaci za a neme shi a rasa. Ɓargon rago. Allah ya sa ku gwada. Idan kuka gwada kuka ga yayi, ka yi ƙoƙari ka sanar ma da ko mutum nawa ne su ma su gwada, kai ma za ka shiga cikin ladan. Allah ya sa a gwada. Kada manta da subscribe da sharing da comment. Ina muku fata alkhairi.
Ma'asalam.